وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو
التواب الرحيم. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأشيائه وقربائه ومن والاه واتبعه وسن بسنته إلى يوم الدين. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yau za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar har kullum, kamar da muka saba, inda jiya mun tsaya dai wa iz wa'adna Musa ne. Wato kissa ce da na ce tana ɗauke da kusan ayoyi ba su gaza shida ba a jere. To amma da yake mu'jizan Alkur'ani ne, to sai mun bi karatun tiryan tiryan, in ba haka ba za mu ƙare Ramadan muna kissa Annabi Musa. To amma ala sabila ikhtisar, a ƙoƙarin tsakaitawa, to za mu ɗan yayyanke wasu gurare a cikin abin da za mu faɗa na abin da ya shafi tarihinsa, saboda za mu tsince su a gaba. To insha Allah ta'ala sai mu gane yadda karatun yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa iz wa'adna Musa 40 laylatan summa ittakhadhtum al-ijla min ba'dihi wa antum zalimun summa afawna ankum min ba'di zalika la'allakum tashkurun. Jiya mun fassara wannan ayan, amma saboda mu kada mu manta din sai mu ƙara maimaita kaɗan a gurguje. Wa iz wa'adna Musa, a yayin da muka alƙawaranta da Annabi Musa 40 laylatan, kwana ko darare 40, summa ittakhadhtum al-ijla, sannan Banu Isra'ila kuka riki al'ijil dan maraki, min badihi, bayan Musa ya bar ku, wa antum zalimun, alhali kun kasance kun zalunci kanku. Allah ya sa mun fahimta. Kun kasance kun zalunci kanku. Aka ce wannan na cewa sun zalunci kansu da kuma wannan ayar abin da ta kawo, za mu ba mu manta ba, daga faɗin Allah subhanahu wata'ala ne, wa iz faraqna bikum al-bahra ko. To ba su gushe daga tsallakowa daga wannan teku, wannan tekun bayan sun gama haɗuwa da wannan bala'i, gaba kura baya damisa, wato Fir'auna a bayansu, teku a gabansu ba, sai Annabi Musa an ƙauranta musu cewa yanzu in muka tsallake wannan teku muka samu wani gari muka yi zango, to ni kuma zan zo muku da shari'a wanda a kanta ne za ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wato ba zai al'umma ta zauna ba ta da mai ba, ba ta da doka ba, ko ba ta zama ungoverned people ba, ungoverned nation ba. So saboda haka shi kuma a matsayin shi, tun da shi ba dan siyasa ba ne, ba zai tsaya legislating ɗin doka ba. Don haka zai jira umarni daga wa? Allah subhanahu wataala. Sai ya ce musu, to in Allah ya yarda, ni kuma zan zo muku da shari'a daga Allah subhanahu wataala wanda zai yi muku bayanin halal da haram, abin da za ku yi da abin da ku yi. To suna tafiye, suna tafe, sai suka kai suna ta Allah Allah Musa dai ya zo musu da me? Da doka. To shine za mu ji Allah da kanshi yake faɗa mana a cikin Suratu Taha, aya ta 81 zuwa na 82. Bayan Musa sun isa inda za su isa, sai suka fara ce masa, Musa, wai ka ce za ka zo mana doka, za ka yi ma Allah magana ya ba mu doka, ya ba mu littafi da za mu dinga karantawa mu ga abin da ya halatta da abin da ya haramta, kuma har yanzu baka zo mana da shi ba. Don haka Musa, yaya ake ciki ne? Mu fa mun gaji. Don haka muna son ka ba mu dokan da za mu dinga karantawa don mu san halal da haram. Suwa suke faɗin haka? Bani Isra'ila. Eh, suke gaya Annabi Musa da cewa su yanzu ba a ba su doka wanda za su dinga me? Za su dinga bin Allah subhanahu wataala. Ko da Musa ya je gurin Allah subhanahu wataala, sai Allah ya ce, to zan baka, amma sai ka yi azumin kwana 30. Amma kafin nan, me Allah ya gaya masa a cikin suratul Taha, aya ta 90, da yake cewa da shi, wa ma ajalaka? Aya na 81, suratul Taha 81.
كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي، ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى.
A'a, wa ma ajalaka an qaumika ya Musa? Qala hum ulai ala asari wa ajiltu. Na'am, to.
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك ربي لترضى.
Wa ma ajalaka an qaumika ya Musa? Sai Allah subhanahu wataala ya ce da shi, gaggawan me kake yi na barin al'ummarka ya kai Musa, da ka zo Sinai, Turi Sina kenan, don ka gana da ni? Gaggawan menene? Qala hum ulai ala asari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Wayannan mutanen ne Allah sun dame ni, su ne suka azazzabe ni, suka yi ajajjale ni, suka dame ni akan cewa in ba su dokan da za su yi maka bauta. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Dan haka Ubangiji na so ko za ka yarda kai ka bani. To a nan shine muka ce a jiya mun yi bayani, sai Allah ya ce to za ka azumci wannan wata na Zulqa'ada ko na Zulqa'ida. Aka ce sai yayi kwana 30. Shi kuma da zai taho da ɗan shi, su Bani Isra'ila sun ɗauka kawai za a je tafiyar aje a dawo ne, na yini guda ko na sati guda. Ana nan, ana nan, Musa ya kwashe wata guda ba su gan shi ba. Allah ya sa mun fahimta. To wannan kwana 30 da ya yi, Banu Isra'ila suka ƙilla ba su gan shi ba, sai Musa Samiri, shi Musa Samiri, wannan kwana 30 da an yi bayanin ta ajiya ko ina ta ce cikin suratul A'raf da Allah ya faɗa, wa wa'adna Musa Salasina shahra ko?
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
To shine Allah ya masa alkawarin kwana 30, sannan aka cika masa da 10. Jiya mun yi bayanin wannan ayoyin guda biyu, ba saɓani aka samu ba. Ita 30 na farko ita ce asalin azumin da ya kamata ya yi ko aka wajabta masa yi. Da Musa ya cika wannan azumi zai je gurin Ubangiji. To zai shiga, kamar yadda muka faɗa, arifai suka ce ayyamul Muhammadi, sai ya samu a cikin al'umma annabi Muhammadu babu ranaku wayannan masu tsada irin wannan ranaku goman ƙarshe na Zulhijja, goman farko na Zulhijja. Sai Musa ya ci kwanakin 30 ɗin nan da ya yi, yana jin odo a bakinsa, yana jin warin baki. An fahimta? To kuma shi zai je gurin Allah subhanahu wataala. To shi kenan sai Musa ya nemo miski, sai shasha, an san miski ai ko? Sai shashafa, ya shashafa, ya shashafa. Da ya shafa sai ji zai magana da Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ki magana da shi, sai ya aiko mala'ika Jibrilu, sai ya ce ka gaya masa, ai wannan warin bakin mai azumi ya fi soyuwa a gare ni akan miskin da ya shafa. Don haka ya cika 10, ya ƙara 10 akan abin da ya ɗauko. Da kenan Musa ƙila ya koma a cikin kwana 30. Sai aka ce ya ƙara 10, sai ya zama fata wa atmamnaha bi ashar, aka ƙara masa ko aka cika masa da 10. Wannan Ƙur'ani bata ce aka ƙara ba, sai aka ce aka cika. Kamar yadda za mu ga a suratul Qasas, kada Annabi Musa da Annabi Shu'aibu, lokacin da yake ce da shi, ina nufin in aura maka ɗaya daga cikin ƴaƴaye na, ko?
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج.
أن تأجرني.
فإن أتممت عشرا فمن عندك. وما أريد أن أشق عليك. ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
To a nan za mu ga shi ma Annabi Shu'aibu da zai aura wa Annabi Musa ɗaya daga cikin 'ya'yansa, sai ya ce ina son ka yi mini aiki ko ka yi mini noma ko hidima na shekara 8. Wa in atmamta asharan fa min indik, ko? Amma idan ka cika 10, to wannan kuma kai kaso. Allah ya sa mun fahimta. Kaga maimakon a ce in ka ƙara ya zama 10, ko? Sai aka ce idan ka cika 10. To shine shi ma a nan kusan kwatankwacin haka, sai Allah ya ce wa atmamna ha, sai muka cika masa da 10, sai ya zama nawa? Kwana 40. Allah ya sa mun fahimta. To shikenan, da wannan kwana 40, da kwana 30 ta cika, afuwan, shi kuma Annabi Musa ya bar banu Isra'ila tare da ɗan uwansa Annabi Haruna. Amma a cikin banu Isra'ila akwai wani mutum da ake ce da shi Musa Samiri. Akwai wani da ake ce masa Musa, shi ma sunan shi irin sunan Annabi Musa, amma sai dai shi ana ce da shi As-Samiri. In ba mu manta ba, da muka faɗi ma'anar Annabi Musa, mun ce wanda aka same shi tsakanin ruwa da bishiya, haka ne? To sai shi, kamar yadda ya zama al'ada na kowace al'umma, kowace kabila ko kowane yare, akwai mutanen da idan an same su ta wani iri ana sa musu irin abin da ya kamata yadda aka same su. Ko mu kamar mu al'adar mu, wasu wani lokaci a Hausa ana iya amfani ranar da aka same ka sai a sa maka suna irin wannan, ɗan tala, ɗan tani, ɗan asabe, ko Barau, ko Shekarau, irin haka. Shekarau wanda ya shekara a ciki, ko?
To haka, to saboda haka Musa yana da takwara wanda shi ma an same shi irin yadda aka samu Annabi Musa. To shi ma ana kiransa Musa, amma shi kabilar ɗan Banu Isra'ila ne, amma shi sunan kabilar su Samira, ba Samira ba, Samira. To sai ana ce masa Musa Samiri. To shi wannan Musa Samiri din ya aka same shi? Shi ma an haife shi shekaran da Fir'auna yake yanka jarirai, amma ya zamo cikin ɗabi'a kamar yadda aka samu Annabi Musa. Za mu ga ai Allah ne wahayin cewa mahaifiyarsa, duk da ba mu zo wurin ba, ta ɗauke shi ta sa shi a cikin tabuti ko ta hurga shi cikin ruwa, haka ne? To kafin wannan wahayi na annabi na Allah subhanahu wataala ga matan Imrana, wato mahaifiyar Annabi Musa, yawancin mata suna nasu da barbarun, ko magidanta suna nasu da barbarun ƙoƙarin gujewa kisan Fir'auna. Mace takan gwammace idan ta haifi yaro ko ta haifi jaririnta, ta ɗauki jaririn ta salwantar da shi a daji, wala Allah ya rayu, wala Allah namun daji su cinye shi, amma ta fi ganin sauƙin haka akan ta tabbatar da mutuwarsa. Kuma ai wannan ya fi gama da hankali ko? Eh, ka ɗauki yaronka, ka san ka je ka ajiye shi, a tsince shi ma duk yadda za a yi da shi a yi da shi, ya fi ma sauƙin hankali da gwamma kana kallon ka tabbatar cewa kashe shi za a yi. To haka matan Banu Isra'ila suka kasance suna yi a wannan lokacin, waɗanda suka samu daman haka, wato waɗanda suka iya ɓoye cikinsu suka kuma ɓoye haihuwarsu. To sai shi wannan Musa Samiri yana daga cikin waɗanda mahaifiyarsa da ta haife shi ta ɗauke shi sai ta kai daji, sai ta ajiye, sai ta bar shi a wurin. Cikin luɗufi da ni'imar da Allah ya yi wa Banu Isra'ila shine waɗanda Allah ya ba nasarar ɗaukar ‘ya'yansu su kai daji, to kuma an samu nasarar ba wanda aka samu namun daji sun cinye shi. Eh, wato Allah sai ya aiko mala'iku, sai ya aiko mala'iku ta yadda ya ga dama akan kowane yaro, sai ya zama mala'ikan shi yake kula da me da renon yaron. Allah ya sa mun fahimta. Amma shi na Annabi Musa, da yake Allah yana nufin wani abu da shi ne, to sai ya zama lokacin da aka haife shi sai aka tura shi don ya je gidan Fir'auna. Fir'auna ake son ya rene shi. An yi hikiman Allah. Mutuna fa, duk yaron da aka haifa, Allah mala'ika yake sa ya reni yaron. In dai yaron Allah ya nufe shi da rayuwa, an kai shi daji, to sai Allah ya wakkala mala'ika akan wannan yaro. Ana fahimtar maganar mu? To amma da aka haifi Musa Samir, sai Allah cikin ganin damansa da hikimansa da gwanintarsa da irin baiwar tafiyar da lamarinsa, sai ya sa shugaban mala'iku Jibril kenan, sai ya sa shi ne zai je kula da Musa Samiri. Ba sa mala'ika Jibril ya je kula da nan Musa ba, a'a, ba ya je wannan aikin ba. Amma shi wannan Musa Samiri, Jibril aka sa ya je ya kula da shi. Sai zama Musa Samiri tun yana ƙarami, idan zai sha nono, kama abin da jinjiri ka iya buƙata na rayuwa ko nonon mahaifiya, to sai Jibril ya sa masa babban yatsansa a baki kawai, sai ya je yana tsotsan mama. Da ya fara girma zai fara buƙatar abin da ya fi nono ko, sai a sa masa binsar, wannan kenan, tom kenan ake ce masa ko, sai ya zama shi kuma shi yake tsotsan zuma. To tun da ma ƙa'ida a al'adar lokacin ba census, da yaro ya fara tasowa zai iya shigowa cikin al'umma, yana ɗan shigowa musamman ranakun kasuwa, ya shigo ya koma ya shigo. To a haka Musa Samiri ya fara shigowa, yake fara barin daji yana shigowa cikin garin Misra. Allah ya sa mun fahimta. To da bayan da Annabi Musa ya bar Misra tare da Banu Isra'ila, Musa Samiri ma na cikin su, tunda ya zama mai ya zama ɗan gari da shi da ire-irensa. Da Tsallako ruwan nan, aka tsallako ruwa, ba mun faɗi cewa sun tsira daga ruwa ba bayan wancan kisan da muka yi? To kafin su zo inda suke, sai suka haɗu da wata alƙarya, wato kamar mu ce wani gari, wani ƙaramin gari. Wayannan garuruwan suna da gumaka, sun sassaka gumakansu, suna bautan gumaka. To lokacin da Musa Samiri ya ga cewa Jibril ya zo ya wuce, lokacin da ya zo jan tawagar Fir'auna su shigo cikin ruwan nan, mun faɗi kisan a baya. To saukan Jibrilu, shi Musa Samiri ya san Jibrilu, Allah ya sa mun fahimta. Kuma da saukan taguwar Jibrilu ƙasa, sai Musa Samiri ya lura da wani abu guda ɗaya: duk inda taguwar Jibrilu ta taka, sai ƙasan wurin sai ya mayar da Abrahim mataccen ƙasa, sai a ganin take nan take nan take ya yi tsiro, ya yi grass, green grass. Allah ya sa mun fahimta. Duk abin da ta taɓa sai a ga raye, mataccen abu ne, amma nan take sai abin ya koma yana motsi. Ganin haka sai Musa Samiri sai ya damƙi ƙasan da wannan taguwar ta taka, sai ya ɓoye. Ashe dama yake jira, tun dama bai imani da wa ba, bai imani da Annabi Musa ba. Ya ɓoye munafincin shi a cikin cikin shi. Sai da Annabi Musa ya kai kwana 30 baya tare da Banu Isra'ila, sai banu wata guda kenan ko, ita ce watan mai muka faɗa, Zulƙida. Sai a Banu Isra'ila suka shiga cikin damuwa, suka fara cewa, "Musa ina ya shiga ne har yanzu bai dawo ba? Shi da ya ce zai je an so mana shari'a, kaza kaza kaza." Suka fara maganganu. Kun san mutane dai da rashin haƙuri. To shi kuma ka'ida ta wata, musamman ta Zulƙida, malamai suka ce ita ce kaɗai watan da ba ta karyewa. Mun san shekarar hijira, wato abin da muke cewa lunar calendar, yana zuwa da abin da malaman hisabi ke ce mishi sanadu. Sanad shine adadin kwanakinsa, au bi ma'anahu, wato yana zuwa da wata shida masu nukusani, wato masu 29 29, wata shida masu 30 30. Wata shidan nan masu nukusani, masu 29 9, zai iya fadawa kowanne. Haka kuma wata shida masu kwana 30 za su iya fadawa a kowanne. Idan ka ɗauki 30 30 sau shida, nawa zai baka? Eh, 30 30 sau shida, 30 sau biyu zai baka 180 ko? To 180 ka ƙara ka cire masa shida kuma, 174. To 174 plus 180 shine adadin kwanakin shekara. To wannan kwanakin na shekara na yafi sanar a'a, 3 174 plus, ba son faɗa muku ne, na sani. 174 plus 180 6 shine sanadin da nake faɗa. Sini shine 6, nunun shine 5, dalin shine wannan. To saboda haka, eh, a'a, ba da 56 ne, 56, 356.
No,
180 plus 176, 174 ko? Sorry.
176.
Eh, na
Ila 180.
180 minus 6.
180 minus
174 ba? Eh, yawa, shi ne ya ba mu nawa?
Plus 180 da 354.
354 shine muka ce sanad ɗin kenan. 6 5 356 ko haka ne? 354, afwan, ina ta karanta abin a hisabi. Shine sanad ɗin da muke magana. Shi sanad sa'un shine 3, nunun 5, dalin 4. Allah ya sa mun fahimta. To shikenan muka ce to zulqa'ada, ina bayanin zulqa'ada ne, ba ta zuwa sai a ne sai a 30. Ita ba ta karyewa. Duk wanda ya karye, wanda zai biyo bayan shi zai cika. Wanda ya karye, wanda zai biyo bayan shi zai cika. Kan mu yi wannan karatun kada mu shagalta da abin da muke magana akai, mu shagala ga barin abin da muke magana akai. To saboda haka kwana 30 ɗin da ya yi, sai Musa Samiri ya ce to ai Musa ya gudu muku ne, Musa ya gudu muku ne, yanzu ni na gano Allah, ni na gano muku Allah da za ku dinga bauta mishi. Wato kamar da muka faɗa, ya ɓoye munafincin shi a rai, yanzu dama ya same shi. Sai Musa Samiri ya tuna cewa Banu Isra'ila sun ga wasu al'umma a baya suna fa fita daga wannan bala'i na tsallaka kogi, da suka zo suka ga wani gari ana bauta ma gumaka, sai suka ce da Musa, mu ma ka ajiye mana abin bauta da za mu dinga bauta ma. Shine za mu ji Allah subhanahu wataala yake faɗa mana a ina? A suratul A'raf, aya na 138: wajawazna bi bani Isra'ila al-bahr, ko?
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم
تجهلون. Wai waɗanda suka gama tsira yanzu yanzu nan, ba a jima da tsira ba, kuna kallo yadda Allah ya halakar da wasu al'umma saboda ku. Allah da ya halakar da waɗannan al'umma don ya nuna muku shi shi kaɗai ne Allah ɗaya tilo wanda ke juya sammai da kasai. Sai kuka je kuka tarar da wasu al'umma sun sassaƙa abu suna bauta ma. Wai sai suka ce ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ya Musa, mu ma sassaƙa mana wanda za mu dinga bauta mana kamar da wani muka wannan suna bauta ma. Wanda ya muku wancan, a ina aka sassaƙo shi? Sassaƙa shi aka yi? Amma saboda wautan Banu Isra'ila, sai ya sa shi karan kanshi annabin nasa, Annabi Musa, ya ce kai, innakum qaumun tajhaluna, ko dai akwai wawayen mutane, akwai mutane masu wauta ku dinga bauta ma. To Banu Isra'ila, kan mu manta, kafin su bar Misra kowannen su ya riko dukiya na zinari daga cikin kayan Kibdawa, ko? Sai Annabi Haruna sai ce da su, wannan dukiya kada kowannen ku ya taba, kuma kada kowannen ku ya kashe. Za mu samu wuri mu tattala shi, za mu jira har sai Annabi Musa ya dawo da shari'a, sai a gaya mana ya za a yi da dukiyar. An fahimta? Sai Musa Samiri sai ya ga hakan bai masa ba. Ana dawowa sai ya ce da su Banu Isra'ila, ku zo yanzu, ni na gano muku Allah, yanzu Allah ku zai fito zai magana da ku. Sai suka yadda. Kawai sai ya gina wani rami, sai ya ce kowa ya ɗauko zinarin shi ya hurga a ciki, za a ƙona. Aka tada wuta, aka ta hurga dukiya, ana ta hurga zinari, aka ta hurga zinari. Da shi da wasu mutane tsiraru a cikin Banu Isra'ila da ya ja, sai suka sassaka ɗan maraƙi. An san ɗan maraƙi ko? Ƙaramin saniya. Sai suka ƙira, ga sarkin makera tare da mu, sai suka sassaka ɗan maraƙi, suka ƙera ta. Bayan da suka gama ƙera ta na zinari, sai ya ɗauko wannan ƙasar da ya damƙo na me, na takun wannan taguwar da sai na Jibril ya hau, sai ya watsa wa ɗan maraƙin. Allah ya sa mun fahimta.
Da ya watsa mata, mai ta yi? Shi kenan kawai sai gashi ta zama wani abu mai rai, tana motsi. Sai aka ji tana gurnani. Sai ce da su, ai wannan shine ilahu Musa. Su sun ga ai zinare suka zuba, amma kuma gashi menene ya fito? Ga taguwa ta fito. Sai ce haza ilahu kuma ilahu Musa fanas. Shine za mu ji can Allah na cewa faqabattu qabtan min basurta bi ma lam yabsuru bi faqabattu qabdatan min asar rasul, a cikin surata Taha ne kenan ko, aya ta ina ganin 94. An fahimta? Sai yake faɗa wannan abin da ya ɗibo ya lura da shi daga taguwar Jibrilu, na inda taguwar Jibrilu taka ya ɗibo, sai ya watsa wannan ɗan maraƙin. Shi kenan ɗan maraƙi ya koma gashi nan, sai ya sifanta musu kamar ga gashi an fito da sa yana gurnani yana kuka. Sai suka yadda, a mun yadda, a mun yadda, yanzu mun gano Allah, Allah da Annabi Musa bai gano ba, shi kenan shi la ilaha illallah. Ka ji wauta fa. Lokacin da kuka tsallake waccan ruwan, aka buge ta, ta tsaga, ta fashe, ta fito, aka mai da shi kan ɗauɗin azimi, kuka taka cikin ruwa har kuka fita, kuka tsira daga jama'an Fir'auna. Wai wannan nan maraƙin nan, amma da yake wauta ne, su fahimul alami ne, sai suka yarda. Da suka yarda suka fara bauta ma wannan dan maraki. Wannan Musa Samiri ɗin ya batar da su. To inda aka samu muna inda su kuma wayancan yan sauran wayancan yan ɗan uwan addinin nan namu suwa kenan, Kirista, suka ɓace, aka batar da su a ciki, sai aka ce musu ya Annabi Haruna ne yayi wannan. Amma mu Alqur'ani ya gawa mana sunan wanda yayi wannan, ba Annabi Haruna ba ne. Shine za mu je a suratul Taha aya ta 85, Allah ya faɗa.
قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضا من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
To ai ba wannan nake buƙata ka ja ba, inda aka faɗi sunan Musa Samiri.
قال فما خطبك يا سامري؟
To nan Allah ya gaya mana sunan wanda ya yi wannan abu. Wannan ita ce aya ta 85 kenan. Kafin nan kuma Allah ya ƙara gaya mana aya na 80 da wannan 95, 87, ya faɗa mana sunan Samiri, ya ce
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
To a nan duka mun ji Allah ya faɗa mana wanda ya yi wannan Samiri ne, ba Haruna ba. Amma in ka je koma Bible sai su ce maka ya Annabi Haruna ne. Mu kuma Haruna annabin Allah ne. Eh, wannan shine bambancin mu da Kiristoci, Christians. Su suka ce ai Annabi Haruna ne wannan. A Annabi Haruna bai yi wannan ta'asan ba. Bal da Annabi Haruna ya ga wannan, me ya ce da su? Sai ya ce da su, a'a, kar ku biye wa abin da wannan Samiri yake faɗa muku. Abin da zai baka mamaki, su nawa suka tsallako, su nawa suka tsira daga Fir'auna suka tsallako? Su mun faɗa adadin su, su 600,000 ko? To sai da abin da ya rage a cikin Banu Isra'ila ba su bi Musa Samiri ba, 12,000. La ilaha illallah. A cikin 600,000 kenan, mutane kimanin 500,000 da 80,000 da 8,000 sun bi annabi, sun bi Musa Samiri. Sai waɗanda suka rage tare da Annabi Haruna suka ƙi yadda su bauta wa ɗan maraƙi, ba su wuce 12,000 ba.
Ya sa mun fahimta. To shikenan, Annabi Haruna ba yadda bai da su ba, kada su bauta wa wannan ɗan maraƙi, kada su bauta wa wannan ɗan maraƙi, amma suka ƙi, suka ce aka ba su ba za su bauta wa ɗan maraƙi ba, tunda dai har kwana 30 ba su gaba ba, ba su ga Annabi Musa ba. Don haka yanzu kan su ba za su kushe suna. Shine za mu ji Allah na ƙara gaya mana a cikin Surat Taha ɗin dai, aya ta 80 dai, 90 daidai, 95 90, yana cewa wala qad qala lahum Harun.
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
La ilaha illallah. Sai Annabi Haruna ya ce da su, wala qad qala lahum Haruna min qabl, Annabi Haruna ya ce da su, ya qaumi inna ma futintum bi, ya ku mutane na, an jarrabe ku, an fitine ku ne da wannan fa. Wala tattabi'u ko fa inna rabbakum arrahman fattabi'uni, ai ubangijinku shine Allah arrahman, ku bi ni, fadi'u amri, ku bi al'amari na, umarni na, ko fadi'u amri, ku bi umarni na, da ku bi wannan zai halakar da ku. Wani amsa suka bashi?
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى
يرجع إلينا موسى. La ilaha illallah. Ku ji wauta. Sai suka ce, to mu kuwa ba za mu bar durƙusawa, muna rukusawa, muna sujjada, muna bautan wannan ɗan maraƙi ba, hatta raje ilaina Musa, har sai mun ga Annabi Musa ya dawo mana. To wannan din da kuke bauta ma ya zo muku da shari'an ne? Ya zo muku da halal da haramun din ne? La ilaha illallah. Wanda Allah ya so da bata, ba wanda ya sai shiryar da shi. To saboda haka haka suka ci gaba suna ta bauta wa ɗan maraƙi, suna ta bauta wa ɗan maraƙi, ba su daina ba har sai da wancan miƙati, wa'adin da Allah ya yi na Annabi Musa ya cika. A lokacin da wa'adi ya cika kwana 40, sai Annabi Musa yana can, shi bai san me ke faruwa ba. Sai Allah ya ce da shi, wa ma ajalaka an qaumika ya Musa, ko mun fada qala inna ma wa ma ajalaka an qaumika ya Musa, qala hum la ala asari wa jiltu ilayka rabbi tarda Allah fa inna ma fatanta qaumaka min ba'di wa adallahum as-samiri. Sai Allah ya ce da shi,
فقال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري.
To kwana 40 ya cika, Allah ya ba Musa attaura, ya kuma ba shi al'alwa, wasu alluna wanda a cikinsa akwai halal da haram, akwai rahama a ciki da gafara. Yana gama bashi sai ya ce, amma Musa, ka sani cewa mutanenka sun bace bayan da ka basu? Sai Musa ya rude ya ce, wasu mutanen nawa wanda ya kwana kwanan da muka gama tsira daga bala'in Fir'auna, ta ina kuma za mu fara? Sai Annabi Musa, sai Allah ya ce da Annabi Musa, ai fatantu, ai na fitine su da Samiri, amma kuma Samiri ya batar da su. Sai Allah ya ce da Annabi Musa, ni na fitine su, amma Musa kuma, in mai Musa ya sunan shi kenan ko a Samiri, shi kuma ya batar da su. Don haka mutanenka yanzu suna nan suna bautan wani ba ni ba. Eh, sun daina bauta mun kuma, amma dai ga shari'a yanzu na baka a hannunka. La ilaha illallah. Musa ya fusata, sai ya ce, Ubangiji, da me ya fitine su? Sai Allah ya ce, an fitine su ne da asarin min asarin rasul, da wani abu da suke gani daga bawa na Jibrilu da duk ya taka, to abin yakan yi tsiro, yakan zama mai rai. Sai Musa Samiri, sai shi kuma ya ɗiba wannan abu. Wato Allah ya ba Musa labari kaf. Musa da yake shi kuma magana yake da Allah mu shafa ta. Sai Annabi Musa ya ce da Allah, lokacin da Musa Samiri ya ɗiba wannan abin da kuma ya jefa wa abin, abin ya yi motsi, Allah yawa ya ba abin iko ne ya yi motsi? Sai Allah ya ce, ni mana, eh ni. Sai ya ce, Allah, kai ka ba abin iko ya motsi? Ya ce suka kuma bata. Ya ce eh.
Ya ce kai, inna haza fitnatuka allati wannan fitinan ka ne Allah kawai. Kawai sai Musa ya fito a firgice, a fusace, gada ba ni asiba, ya fito yana mai fushi ga mutanensa. An jarrabe su, sun jarrabtu. Saboda haka yana zuwa ya tarar da su suna nan suna rawa, suna kiɗa, suna bautawa ɗan maraki. Shi kuma Annabi Haruna da ya ga haka, sai ya ja waɗannan mutane 12,000 suka keɓe su, ba su guje su ba, kuma su ba su shige su ba. Allah ya sa mun fahimta. Da suka keɓe, Annabi Musa sai ya zo ya tarar da su cikin wannan bauta, ran shi a fusace, ran shi a ɓace. Allunan da ya kwaso na shari'a bai san lokacin da ya watsi da su ba, nan take ya zubar da su suka kakkarye. Ya ce da su: a ajalta amra rabbikum, kuna gaggawa ne cikin lamarin Ubangijinku yanzu? Daga ce muku zan je in dawo muku da shari'a, kafin in je in dawo kun canza addinin ku. Kun canza addinin? Sai suka ce da shi: a'a, mu ba mu canja ba. Shine shi ma za mu ji a cikin surata Bahare suna ba shi labari. Ajin ko? Na'am.
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى
Samiri. To wai sai suka ce, kasan mutum bai rasa uzuri duk lokacin da aka kama shi. Suka ce: ma akhlafna maw'idak, an ba mu saba alƙawarinka ba, walakin na humilna auzaran min zinatil qaumi, sai dai da ka wuce ka bar kayayyakin nauyi a kanmu, akwai dukiyar mutane a hannunmu na kawa da muke ta kallo, wannan zinarin suna ta burge mu na Banu Isra'ila. Wai kaji wannan abin da muke ta gani na dukiyar Banu Isra'ila a hannunmu shine abin ya rudar da mu, muka rasa yadda za mu yi. Sai Musa Samiri ya zo ya ce mana mu jefa shi cikin wannan wutan a narka shi, in aka narka za a fito mana da Allah. Wa kazalika alqa Samiri. Dan haka shikenan mu muka biye kuma muka, amma abu ne mana nauyi, shikenan sai Allah mu, sai muka ga Allah Musa ya ce mana wannan shine Allah mu, la ilaha illallah. Wa kazalika alqa Samiri. Na sai ya ce ni a gaba.
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي.
Shikenan sai da muka gama jefawa, yanzu suna bawa Annabi Musa labarin abin da ya faru. Wai da muka gama jefa wannan dukiyar, fa akhraja lahum ijlan, sai ya fito da dan taguwa. Fa qala hadha ilahukum wa ilahu Musa. Sai Musa Samiri ne ya faɗa mana, ya ce wannan shine ubangijin mu kuma Ubangijinka. Wai ka manta ne? La ilaha illallah. To kowa waye ne? Hadha ilahukum wa ilahu Musa afala yarawna.
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا
wala nafa'a. Wancan ilahu Musa ɗin da kuka bauta ma ya muku amfani ko bai muku ba? Wannan da kuke bauta ma amfanin me ya muku? Ashe ba su da hankali. Maganan nan ma in suka ma dan marakin ba, dan marakin ba zai iya mai musu ba, sai dai gurnani ko sai gurnani. Allah ya ji kan al'umman nan Muhammadu. To inda zamanin mu suka zo suka tarar da AI fa, hello Gemini, ka ji ce hello, sai ya kira ma sunanka, how are you? AI kenan ko artificial intelligence. Ashe kenan da sun dinga hoton waya, ko ba haka ba ne yan uwa? Tunda wannan zai ma magana kuma kai mai magana har ku yi fira ko da kai da wayanka, ko ba kowa a cikin wayan da kai zai shi. Ashe da sun dinga dirke waya suna masa bauta. Kai Allah mun gode.
Allah na tuna musu waɗannan. To don haka bayan da suka gane wautan da suka yi, suka gane cewa ai maka ta namu yan gari sun kwafsa, sai suka yi nadama. Sai suka yi nadama, suka ce to Musa yanzu ya zabi? Sai Musa bai tanka su ba, sai ya juya gurin shi Musa Samiri da ko sai ya ce kuma haɗuka ya Samiri.
قال فما خطبك يا سامري؟
Sai Annabi Musa ya juya kan wanda ya batar masa da al'umma, shine Musa Samiri ɗin nan dai. Da Allah waye ne Musa Samiri in kun tuna? Waye ne shi? Jibrilu. Ashe hikiman Allah ne, ga wanda Jibrilu ya rena ya zama mai batarwa, ga wanda Fir'auna ya rena ya zama mai shiryarwa. Ya khurujul hayy min al-mayyit. Allah kenan gwani, shugaban mala'iku ya kula da lamarin mutum, amma mutumin ya tashi yana munafiki kafir. Ga wanda babban kafirin da shi cewa yake shi Allah ya rena, ya tashi kuma shi ya zama babban bawan Allah. Wannan Allah ne yake shirya da wanda ya ga dama. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'ar mu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da 'ya'yan mu, ka shiryar da mu, ka shiryar da masoyan mu. To dan haka fama duka ya Samiri, ya kai Musa Samiri, ne ke tafe da kai? Me ya same ka? Me yake kanka? Qala basurta bima lam yabsiru bi, ni na lura da abin da su ba su lura da shi ba ne. Fa qabattu qabdatan min asar rasul, sai na riƙi damƙa daga cikin damƙar taguwar wato mala'ika Jibril. Fa nabastu hawa kazalika sawwalat ni nafsi, sai na dan watsa taguwan bayan da na kirkire ta, haka raina ya biya min, haka na ji na ji ina son yi, don haka sai na yi haka, kuma hakan sai ta ba da result. La ilaha illallah. Sai ya ce da shi mai wa kazalika sawwalat li nafsi wa nabastu wa kazalika sawwalat li, sai ya ce mai da shi gaba.
إنما إله
A fazhab fa inna taqul la
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
Shikenan sai Annabi Musa ya ce da shi, to yanzu ka tafi, ka tafi, ka tafi kawai gida, shikenan mun sallame ka, daina kusan ka fita daga cikin mu. Aka sa shi on exile kenan ko? Fita, ka zama tsinan ne la'ananne. Annabi Musa ya tsine masa, sai ce wasu ila ya yi kallon zalta alaihi akifa, kalli ubangijin da kake zama kake da kai da mutane kuka zo kuka taru kuna durkusawa, kuna runkusawa, kuna bautawa, yanzu yanka shi zai. Allah sai mala'ika, sai Annabi Musa ya jawo ta yar maraƙin, ya sa wuƙa ya yanka ta. Da ya yanka ya ce la nahriqannahu, bayan mun yanka za mu ƙona, in na ƙona ta kuma na wurga shi a cikin ruwa, na watsa tokan a cikin ruwa, ruwa ta tafi da ita. Wanzu ne ya yi kallazi yanzu. To shi kenan Banu Isra'ila sun ga an yanka Allah nasu da suke bauta ma, an yanka an ƙona tokan kuma an zubar. To shi kuma Musa Samiri shi kenan ya shiga daji, duk abin da ya taba sai abin ya lalace, nan take abin zai mutu. Sai kowa ya gan shi yana gudun shi, kowa ya haka ya ta ninkayawa cikin daji. Sai Banu Isra'ila suka dawo cikin hayyacinsu, suka ce to yanzu Musa ya zami, ina mafita? La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ina mafita? Shine sai Allah subhanahu wataala ya qala Musa li qaumi ya qaumi, suratul Baqara, wa iz qala Musa li qaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhadhikum al-ijl.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل.
باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو
التواب الرحيم. To shikenan, sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bamu labarin abin da ya kasance. Sai yake gaya wa, yana kuma ƙara tunasar da Banu Isra'ila zamanin Annabi Muhammadu. Wai su kala Musa, a yayin da shi Annabi Musa ya ce da ƙaunihi, da mutanensa, yanzu ba sun tambaye za a yi ba ko? Ya qaumi, ya ku jama'a na, innakum zalamtum anfusakum. Allah fa ya tabbatar cewa ku kun zalunci kawunan ku ne, bittikhazikum al-ijl, da kuka riki dan maraki ya zama Allahnku koma bayan Allah. Fatubu ila bari'ikum, dan haka ku koma ku tuba zuwa ga wanda ya kage ku ya halicce ku, shine Allah subhanahu wataala. Yaya za ku yi? Faqtulu anfusakum, yanzu abin da za ku yi shine sai kun kashe kawunan ku da kanku. Zalikum khairul lakum, wannan shine ya ba alkhairi a gare ku, inda bari'ikum, a gurin wanda ya kage ku, shine Allah subhanahu wataala. Fataba alaikum, da haka ne zai yi muku tuba, zai muku gafara. Innahu huwa tawwabur rahim, sannan cewa Allah ya kasance mai karɓan tuba ne, yawan rahama. Wai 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 wai, aikin babba ne ko? To ya za a yi su kashe kawunansu? Da yake Allah na son su da rahama. Kaga in an ce kowa ya kashe kansa ne a yadda zancen ta zo, to akwai Bani Isra'ila da zai rage? Kaga kowa zai mutu. So da an ce kashe kanka, yanzu kowa zai ɗauki wuka ne ya kashe kanshi, kaga ba za a rage. Sai ya ce to a'a, yadda za a yi, ku ɗauka ta kubba, kowa wanda kowa ya gani ya kashe. Allah ya sa an fahimta. Kaga shi ma kashe kisan kai ne. Eh, kai dai ba kashe kanka ba, an ce kashe kanka ne, ka san ba za ka tsira ba. To amma duk wanda ka gani ka kashe, dole akwai wanda zai kashe wani, wato akwai wanda zai kisa, akwai wanda za a kashe. Haka ne kenan, wanda duk ya kisa shi ya rayu, wanda aka kashe shi ya mutu. Haka ne. To sai Allah ya ce faqtulu anfusakum, to ku kashe kawunan ku. Amma cikin rahamar Allah ba ku ɗauki wuka ku caka wa kawunan ku kashe kanku da kanku ba, a kowa ya kashe abokinsa, uba ya kashe ɗansa, ɗa ya kashe ubansa. Zalikum khairun lakum inda barikum, wannan shine hanyar da Allah ya zaba, ta hanyar da za ku tuba. Wannan abin da Allah ya ma Bani Isra'ila kenan, saboda ya yi fushi da su. Sai Bani Isra'ila kowa ya ɗauki tago, aka ɗauki takubba, kowa ya tafi, sai ga wanda zai kashe fa, ko baban shi, ko ɗan shi, ko ƙanin shi, ko wansa, sai jiki ya yi sanyi. La ilaha illallah. Kowa ya kalli wanda zai kashe sai ya kasa. Suka ce ya Musa, ai mana rangwani, ya za a yi dai? Sai Allah ya ce da Annabi Musa, za mu aiko girgije baka ta rufe su. In ta rufe su, kowa ba zai ga fuskan kowa ba, sai fa an yi kisan sannan zai karɓi tuban. To shi kenan, sai Allah nan take ya tura girgije, bakar girgije, kamar a ce hadari kenan ko baka, sai ta lullaba garin. Tana lullubewa, suka fara kashe junansu. Aka dinga kisa, aka dinga kisa, kashe suke, sai da suka yi yini guda kimanin awa 24 ba abin da ake sai kisa. Duk wanda mutum ya lalaba lalaba ya ji shi a tsaye kuma yana lafiya, kawai sai dai ka danna masa wuka ko kuma makamin da ke cikin ka. Kai, Musa ya ji ihun ba karewa yake ba. Ka duba dai, an ce a yi kisa cikin mutane 600,000, kai ka san abin da za a yi da yawa. Musa ya koma yana wa Allah kirari, yana Allah bakanci, yana kuka. Allah ya ce ya ɗauke wannan azaba daga kansu, ya ɗauke wannan ni'ima. Shikenan, sai aka turo kuma wata girgijen, sai ta maye wannan girgijen, sai gama za a ce haske ya zo, sai suka kawo nansu. Ko da aka ƙirga, an samu kimanin rawuka 70,000 an kashe su.
70,000. Wannan rawuka da aka kashe 70,000, abin bai wa kowa daɗi ba, ai ba zai daɗi ba ko? Suka yi baƙin ciki. Shine sai Allah yake cewa a baya, a can baya, shine takdiri ta'hiri, mu'jizan Qur'ani, ya ce fataba alaikum innahu huwa tawwabur rahim. Dan hakan da za ku yi shine Allah zai yafe muku. Amma kafin nan, tun dama ya ce da su, a lokacin da ya ce da su, wannan ayat da muka karanta kafin nan, wa iz najjaynakum min ali fir'auna, kafin shi, wa iz wa'adna Musa 40 laylatan thumma afawna ankum min ba'di zalika la'allakum tashkurun. Sai muku afuwa bayan haka don ko kwa gode ne. Allah ya musu afuwa, sai zan mutane 70 ne kawai, 70,000 ne. Ai akalla za a ce kawai ne ko? Saɓani su 600,000 da suka yi, 590,000 da wani abu da suka yi. Wannan hukunci ya yi tsauri. Wata rana muna wannan karatun a wani makaranta, ina gani ina jami'a, wannan ya ce, "Kai, amma na a musulunci kawai zo." Ce, "Je ka duba Bible ɗinka, za ka gani Exodus 32 verse 6, ina ganin 16 ko 17, Exodus 32 da in ka karanta za ka ga tarihin ya zo haka." Amma su sai suka ce, wane ne ya wannan? Harun. Amma asali shi da aka samu saɓanin kenan, Musa Samiri. To ba ta yi hukuncin da ya tsauri ba, afuwan Allah ne. To yanzu Allah yana cewa ku gaya wa Banu Isra'ila, kuna cikin yanzu al'umma da na so ne, ita ce al'umma annabi Muhammadu, ba sai kun kashe ba. Yanzu kuna son ku musulunta, ni karɓan ku zan yi, ba sai an kashe kowa ba. Amma al'adar ku, kafin Allah ya karɓi tuban ku sai an yi ne, sai an yi kisa. Amma al'umma annabi Muhammadu kawai sai ka tuba ka ba annabi, ni kuma Allah ya ce ni na karɓe ka. Mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. Allah ya kai mu gobe sai mu daura inda muka yi daidai, Allah ya kai ladan kabarin mahaifanmu, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ka biya bukatun mu da bukatun masoyan mu na nesa da na kusa. Allah ka yi lamarin mu masu wannan gida, Allah ka jibinci tarbiyyar ƴaƴansu, ƙara musu yalwan arziki. Wanda duk suke nan da buƙatar da kowa yake da shi na alkhairi, Allah ka biya masa. Da farman wannan ayoyi na makaranta. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.